Masana a fannin tsaro sun bayyana cewa ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da ake shirin yi a ƙasar nan ba shine hanyar da zai kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta baibaye ƙasar ba. Wannan ya biyo bayan rahotannin matsayar gwamnonin jihohi 36 kan kafa rundunar 'yan sandan jihohi da Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa ta karɓa yayin zaman majalisar a jiya Alhamis. A nan kuma al'umma sun fara martani kan batun amincewar gwamnonin wajen kafa 'yan sandan jihohi. A ranar Alhamis ɗin nan ne dai gwamnan Kaduna Malam Uba Sani ya ce gwamnonin sun amince da batun ƙirƙirar 'yan sandan jihohi a wani taro da suka gabata a Larabar da ta gabata. Ɗaya daga cikin waɗanda suka baike wannan mataki shine dattijan ƙasa Alhaji Ali Babba Ɗan Agundi, wanda a tattaunawarsa da wakilinmu ya gargaɗi 'yan majalisu da kada su amince da wannan shawara. Gwamnatin tarayya ta ce ana shirin sayo magunguna domin sayarwa talakawan ƙasar nan da sauƙi domin inganta kiwon lafiya. Ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Muhammad Ali Pate ne bayyana shirin gwamnatin a babban birnin tarayya Abuja. Ya bayyana cewa tsarin gwamnati na sayo magani da sayarwa a farashi mai rahusa zai sauƙaƙa barazana ga kiwon lafiya. A nan shugaban hukumar kula da magunguna ta Kano, gwamnati ta ce tun bayan hawan gwamna Abba Kabir Yusuf mulki ake sayo magunguna tare da rabawa asibitocin jihar Kano. Ya ƙara da cewa yanzu haka ana jiran ƙarasowar sauran magungunan da aka sayo domin ci gaba da kawo sauƙi ga marasa lafiya da ke asibitocin gwamnati. Wasu daga cikin marasa lafiya, musamman masu cutuka da ake buƙatar magani na musamman, suna kokawa da yadda tsadar magani yake barazana ga lafiyarsu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shirya fitar da kwanaki 2 ga limamin da ladanan ofishoshin 'yan sanda da kuma na sauran hukumomin tsaro domin ƙara tunatar da juna kan harkokin addinin Musulunci. Babban limamin masallacin Juma'a na shedikwatar rundunar 'yan sandan Kano CSP Dr. Abdulkadir Haruna shine ya bayyana cewa sun shirya bitan ne domin ƙara danƙon zumunci tsakanin su da 'yan uwansu limamai da ladanai na sauran hukumomin tsaro da ƙara tunatar da juna wajen yin da'awa. Babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ɗaya daga cikin manyan malaman da suka bayar da bitar, ya bayyana cewa akwai buƙatar duk wanda zai yi wa'azi ya kamata ya bi hanyoyi da al'umma wa'azi ba tare da kawo tashin hankali ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wanda ya samu wakilcin mukaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Umar Ahmad Tuso, ya gode wa dukkan waɗanda suka bayar da gudunmawa, musamman malamai, wajen ƙara ilmantar da limaman masallatai da kuma ladanansu, inda ya ce yana musu fatan za a yi amfani da abin da aka koya. Taron bita yayi na yini 2 ya samu halartar hukumomin tsaron 'yan sanda, civil defense, Road safety, sojoji, jami'an tsaro na gidan gyaran hali, Karota da sauransu. Hukumar hana safarar mutane ta ƙasa NAPTIP ta daƙile yunkurin wasu mata da suka yi ƙoƙarin tsallaka ƙasashen ƙetare daga nan jihar Kano domin cirani. Hukumar ta bayyana cewa sun karɓi rahoton ne daga rundunar 'yan sandan jihar Kano a ranar 7 ga watan Disamba da muke ciki. Mai magana da yawun hukumar reshen jihar Kano Malam Aliyu Abba Kalli ya shaida a Premier Radio cewa mutanen suna ƙoƙarin tafiya ƙasar Libya da kuma Italiya. Aliyu Kalli ya ja hankalin mutane waɗanda suke da niyyar tafiya ƙasashen waje domin sana'a ko aiki su yi ƙoƙarin tafiya ta hannun hukumomin da suka dace. Al'umma na ganin halin matsin tattalin arziki da ƙasar nan ke ciki shine yasa mutane ke ƙoƙarin tafiya ƙasashen waje domin neman ayyukan yi. Shugaban Majalisar Shura na Ɗariƙar Tijjaniya ta ƙasa Khalifa Sheikh Sani Shehu Mai Hula ya yaba wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa naɗin da ya yi wa sakataren majalisar na ƙasa Barista Imam Sheikh Habibu Muhammad Ɗan Almajiri Fage a matsayin sabon shugaban hukumar zakka da hubusi ta jihar Kano. Shugaban Majalisar Shura ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Sheikh Khalifa Sani Mai Hula ya ce hakika an ajiye ƙwarya a gurbinta duba da irin gagarumar gudunmawar da Barista Ɗan Almajiri yake baiwa al'umma, da ya bayyana Barista Ɗan Almajiri a matsayin jajirtacce wanda ya gudanar da ayyukansa ba tare da nuna gazawa ba. Khalifa Sani Shehu Mai Hula ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta bashi goyon baya wanda ya dace domin ganin an dawo da martabar hukumar. Bisani ya yi wa Barista Ɗan Almajiri fatan sauke nauyin da aka ɗora masa da kuma neman taimakon Ubangiji a yan gudanar da ayyukansa. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta bayyana cewa bai dace gwamnatin tarayya ta dage akan batun ƙudirin haraji ba. Wannan na zuwa bayan ƙudirin da ta kafa kwamitin da zai sake dubawa na tsanaki domin gano ɓangarorin da Arewa ke koka da shi. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar reshen jihar Kano Bello Sani Galadanci ya shaida a Premier Radio cewa babu dalilin da zai sa gwamnati ta riƙa gaggawa tabbatar da ƙudirorin. Alhaji Bello Sani Galadanci ya ƙara da cewa ACF ba za ta zuba idanu akan al'amarin da za su amfana da shiyar ba. Ya ƙara da cewa batu irin na ƙudirin haraji yana daga cikin abin da za su bibiya sannu a hankali. Gwamnatin Tarayya dai ta bijiro da ƙudurin gyaran haraji guda huɗu da zumma inganta ɓangaren tattalin arziki a Najeriya. Amma masu ruwa da tsaki a arewacin ƙasar nan sun gano akwai ɓangarorin da za su kawo naƙasu ga tattalin arzikin shiyar. Ƙaramar hukumar Bagwai ta samarwa da ɗalibai 'yan asalin yankin gurbin karatu 100 a manyan makarantun da ke jihar nan domin inganta rayuwar matasan yankin. Shugaban majalisar ƙaramar hukumar, Injiniya Bello Abdullahi Gadanya, shine ya bayyana haka a taron farfaɗo da harkokin ilimi a yankin. A nasa ɓangaren, sakataren ilimi na yankin, Malam Muktari Lawal Majingini, ya buƙaci malamai su mai da hankali wajen gudanar da ayyukansu na koyo da koyarwa domin sauke nauyin da ke kansu. Ya kuma ce ba za su ɗaga wa kowa wanne malami ƙafa ba in dai ya aikin ko baya aikinsa yadda ya kamata, ko da kuwa yana sajar hula. Hakimin Bagwai, Alhaji Nura Shehu Ahmad, ya bayyana taron da cewa ya dace domin bullo da hanyoyin raya ilimin yankin baki ɗaya. Ga bisani shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na yankin, Alhaji Salisu Garba Bagwai, ya ce ya kamata a sanya wani hukunci ga duk yaron da ba sa zuwa makaranta domin ganin sun koma ɗaukar darasi don ɗorewar ci gaban yankin. Shugaban ƙaramar hukumar Shanono, Abubakar Barau, ya yi kira ga makiyaya da manoma a yankin da su ci gaba da zaman lafiya da junansu. Shugaban ƙaramar hukumar na wannan kira ne a yayin ƙaddamar da hojin dabbobi a safiyar Laraban nan a babban filin taron dabbobi da ke ƙaramar hukumar. Abubakar Barau ya ce a halin yanzu gwamnatin jiha na kan wani yunƙuri na gina babban kamfani da zai rinka sarrafa madarar shanu domin haɓaka ci gaban tattalin arzikin Fulani yankin. Da yake jawabi a madadin Fulani makiyaya, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah reshen ƙaramar hukumar ta Shanono, Habibu Muhammad, ya yi godiya ga wannan gagarumin aiki da aka kaddamar na hojin dabbobi a ƙaramar hukumar. Ana sa ran da akalla a yi wa dabbobi 100,000 wannan hoji da zai kare su daga kamuwa da baƙin cututtuka da ke saurin hallaka dabbobi.